Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan labarin da ke jan hankali ga duniyar ƙwallon ƙafa. Tauraron ɗan wasan Barcelona da Spain, Andres Iniesta, yana shirin yin murabus daga wasannin ƙwallon ƙafa a shekarunsa na 40. Iniesta, wanda ya yi taka muhimmiyar rawa a cikin nasarorinsa Barcelona da tawagar Spain, zai bar ƙwallon ƙafa bayan shekara da shekaru na ban mamaki a fagen wasa. Iniesta ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya, wanda ya fara haskawa tun yana matashi a Barcelona. Ya shahara da salon wasansa na hankali da iya sarrafa ƙwallo a tsakiyar fili, wanda hakan ya taimaka wa Barcelona ta Spain samun nasarori da dama. Ya buga wasanni sama da 600 a Barcelona, inda lashe kofuna da yawa ciki har da Champions League, La Liga da kofin duniya. Iniesta ya kasance ginshiƙin nasarar Barcelona, musamman a lokacin da suka samu babbar nasara a ƙarƙashin Pep Guardiola. Wannan lokaci, Barcelona ta kasance a sahun gaba a duniya, inda suka lashe kofuna da dama. Ya buga wasanni tare da shahararrun 'yan wasa kamar su Lionel Messi, Xavi da kuma Puyol, inda suka zama ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa mafi ƙarfi a tarihin wasanni. Zalika, Iniesta ya taka rawar gani a tawagar ƙwallon ƙafar Spain, inda ya taimakawa ƙasar lashe kofin duniya a shekarar 2010 da kuma gasar Euro a shekarar 2008 da 2012. Mafi shahara daga cikin gwarzonsu shine bugun da ya yi a wasan ƙarshe a na kofin duniya a 2010, wanda ya ci wa Spain ƙwallo da ta ba su nasarar kai kan Netherlands. Wanda ya kasance lokaci mai matuƙar muhimmanci a tarihin ƙwallon ƙafa na Spain. Iniesta ya yi shekaru masu yawa yana buga leda, amma yanzu ya bayyana cewa lokaci ya yi da zai yi murabus daga wasan ƙwallon ƙafa a shekarunsa na 40. Bayan ya bar Barcelona a 2018, ya koma ƙasar Japan, inda ci gaba da wasa a ƙungiyar Vissel Kobe. Yanzu ya shirya yayin bankwana da wasan, ya ɗauki rabin rayuwarsa a ciki. Yana mai alfahari da irin gudunmuwar da bayar ga duniyar ƙwallon ƙafa. 'Yan wasa, magoya baya da ƙungiyoyi daban-daban sun nuna yabo da godiya ga Iniesta saboda irin bajintarsa a shekarun da ya kwashe yana taka leda. Mutane da dama sun bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa da suka taka leda a duniya. Ko da bayan ya yi murabus, akwai tabbaci zai cewa zai ci gaba da tuna baya bisa irin nasarorin da ya samu a Barcelona da kuma Spain. Andres Iniesta zai bar gagarumin tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa bayan shekaru da shekaru yana taka rawar gani a duniya, musamman a Barcelona da tawagar Spain. Yanzu lokaci ya da zai yi ban kwana da filin wasa, magoya baya za su ci gaba da tattaunawa da shi bisa bajinta da sadaukarwa da ya nuna tsawon shekarunsa na wasa. Wannan shine ƙarshen labarin Andres Iniesta. Muna iya tattauna wannan batu a sashen sharhi. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don sake samun wasu muhimman labarai da bazarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.